Ƙungiyar mafarauta da sauran mutane masu kishin al'umma, wanda a matsayinka na mai girma mai ba mai girma gwamna shawara akan harkar electricity, wanda ka ce a haɗa kwamiti a ba da security ma kowane transformer a cikin Birnin Kebbi Local Government, wakilci na mahi yawancinmu da ke nan wurin, kowa sai da sallan asuba sannan ya shiga gida. To shi yasa waɗansunmu mu yi musu ɗahiri muka ce su je su ɗan huta, amma wakilai su zo a ɗan saurari bayani da gare ka. Shi mai girma Labaran RA jagoranmu, na san an jima zai ƙara musu bayani. To ranka da su ne nan suka taru suna sauraron jawabinka. Allah ya taimake ka. Sannan zuwa.
Samu matakan tsaro akan wannan matsalolin da muke fuskanta na satar kebul na transformer, wanda wannan abin yana kawo mana illa ga wuraren zamanmu a cikin wannan jiha tamu baki ɗaya. To bisa ga haka nan muka zauna muka yi nazarin cewa ya kamata mu yi engaging naku da wannan aikin na kula da waɗannan transformomi da ke ba da wuta a cikin ungunne da sako da lungu na cikin wannan jiha tamu. Ba don komi ba, kusan duk abin da ake samu na hasara da gwamnatin jihar Kebbi yake komawa. Idan aka cire kayayyakin transformer ko an kai vandalizing na transformer, ƙarshen ta gwamnati ce za ta zo ta ba da kuɗi domin a maida waɗannan abubuwan. To waɗannan abubuwan kuma ba kuɗi ne masu sauƙi ba, kuɗi ne masu yawa, wanda ya kasance in an ka cire waɗannan an kai vandalizing transformer, za ka tana iya cin kusan miliyan 1 da wani abu, wanda kaga ba ƙaramar hasara ba ce. Lokacin da aka ce za a ci gaba da gyaran waɗannan abubuwan, an ka ɓata su, to kuɗin da ya kamata a yi amfani da su ga al'umma wani gefe don samun ci gaban rayuwar jama'a, sai ya koma su ne ake amfani da su wajen gyaran wuta, wanda ke wannan aikin bai yi ba. So bisa ga haka muka yi tunani ya kamata mu zaƙulo ire-iren ku masu kishi, masu amana, domin su kula mana da irin waɗannan kayayyakin namu har lokacin da Allah ya kaddari an ka samu wannan wutar lantarki. Babban itila'in da muke fuskanta da shi musamman na rashin wuta, su wannan ɓarayin da suke zuwa suna cire armored cable ga transformer sun san yanzu babu wuta. To tun da babu wuta suna damar su, ko lokacin da akwai wuta sun san ana shifting na awowi, da haka suna shiga lokaci zuwa lokaci sai su yi wannan ɓarnar. To yanzu an waye gari kunurun babu wutar. To kaga wannan abun ya zama barazana ga al'ummar jihar Kebbi. So bisa ga haka ne muka kira waɗannan su jami'an da sun kasa harkar tsaro, da shi kwamandan na Hunters da Alhaji Labaran da kuma Alhaji Adamu Gulumbe. A duk jami'an tsaro ne waɗanda suka yi aiki kuma an yaba da aikinsu, kuma suna bin lungu da saƙo domin su gano irin waɗannan mutanen ɓata gari. Sannan ku kuma gashi yanzu mun sa ku hako na waɗannan transformomin namu ba don komi ba, don ku hake ku taimaka ma al'ummar jihar Kebbi kuma ku taimaki kanku. Abin da a taimako na kai shine za ku nuna ƙwarewa ga aikinku, kuma kowa ya shiga aiki shina son a ce ya ƙware kan aiki ne. To da haka za ku samu ƙwarewa, za ku samu ƙwarewa ta aikin da kuke yi na farko, sannan kuma ga la'ada ta sakayya ta Ubangiji na kun kare mu mutane shiga wani itila'i na masifa. Saboda waɗannan mutanen ba sa jin tsoron Allah, kullum gurin su ya za a yi su zo su yi ɓanna ta miliyoyin kuɗi, kuma idan suka je suka sai da abubuwan nan bai wuce a ɗauki 30,000 ko 40 a ba su. To kaga wannan abun ya zama cin amana da zalunci. Sannan kuma ina son in kira ga 'yan gwangwani da ake faɗin 'yan gwangwani, dole sai mun ɗauki matakai a kansu, saboda su ne 'yan ka ɗebe kayakin nan kamar su ne ake kai waɗannan kayaki. To dole mu ɗauki matakai a kansu. Na ɗaya, su zo su yi rajista da gwamnati, a san wurarensu, a san ina ne suke tara kayakin nan. Duk wanda aka kama da kaya irin waɗannan da muke ƙoƙarin hokewa, to za mu hukuntar da kowaye shi a gaban hukuma. Kuma na ji daɗi jiya fitar da aka fara, har Allah ya ƙaddari an samu kama mutum uku cikin dare wajen ƙarfe 1 dare suna ɗauke da adda.
1:30 sa.
1:30 dare suna ɗauke da adda, adduna da to idan mutum ba azzalumi ne ko ɓarawo ba, me zai kai shi ƙarfe 1 dare irin wannan kayayyakin? So kaga wannan shi ya ba da shaida cewa su ne masu irin waɗannan aika-aikar wanda ke suna sa mutane cikin kunci, cikin wahala. Wani lokaci idan ka samu irin wannan abubuwan sun haru, kayan ma gwamnati ta motsa, mutanen unguwa sun matsu.
Dole sai sun tara kuɗi sun yi tarbace sannan su je su gyara irin wannan abubuwan nasu. To kaga wannan abun ya zama cin amana, wanda yake an kawo abun nan don jin daɗin al'umma, sai ku zo ku sa mutane baƙin ciki. Haka ina kira gare ku, ku tsaya tsayin daka domin ku kare mutuncin wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, sannan ku kare mutunci na al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya. Wannan abin da kuke yi, a sakai komai za a baku, to sakayya ta tana wajen Ubangiji. Saboda daurewa a kare mutuncin al'umma, to shi ke ne ba ƙaramin sakayya ba ce wanda Ubangiji ke wa mutum. Da haka ɗan abin da za a ba su na a sa ga baki bai taka kara ya karya ba. Da haka ina kira na ku jajirce ga wannan aikin, kuma shi zai kawo damar a gane cewa kuna iyawa har gwamnati ta ɗauke ku ta aza ku bisa ga wani turba. Kamar su 'yan vigilante, abin nan, 'yan security and hunters, na je na yi addressing ɗin ku last time da kuna harkar abin nan atisaye ɗin, kuma na tabbata muku mai girma gwamna zai ba da ƙaimi da ƙarfi ya tabbatar da duk wanda ake magana da shi at federal level a yi magana domin ku samu naku, a samu wannan council na shugaban ƙasa domin ku ci gajiya kanku insha Allah. Ahmadu Waziri da ake ba da bayani, an ce kafin ma mu kaddama wannan harkar ta tsaro, su ma suna ƙoƙari ba dare ba rana domin ganin an kare wannan dukiya ta al'ummar jihar Kebbi daga 'yan ɓata gari. Da haka muna godiya gare ku, Allah ya saka da alheri, Allah shi jagora. Da fatar wannan aikin ya zama sanadin tsira gare ku da kuma a jawo ku kusa da gwamnati, don gwamnati za ta gano cewa kuna iya kare mutuncinta a duk inda kun ka samu kanku. Za a jawo ku kusa gare ta domin a ci gaba tafiya da ku. Da fatan Allah shi jagora, Allah shi ba mu nasara.
Audi.
Honorable, honorable.
Kwamishina na harkokin gida da kuma tsaro na cikin gida. Alhamdulillahi, wannan haɗuwa ta biya kuma ta yi ma'ana sosai. Sanin ku ne, sanin mu ne, sanin kowa, yau matsalar tsaro ita ce ta kai ma kowa a wannan yanki ko kaka. Kuma daɗin da zan ji nan shine wannan lalura wadda ta shafi shirar kebul, wato ma'ana waya ta transformer a nan cikin garin Birnin Kebbi da kuma kewaye, abin ya kai ma kowa ko kaka. A kwanukan baya da suka gabata, sauran jami'an tsaro kamar da kuka sani, duka an kira su kuma an sanar da su, kuma mai girma gwamna ya nuna musu damuwa akan abubuwan da suke faruwa. To yanzu kuma kwatsam sai ga ku kuma, wato ƙungiyar maharauta, a turance Nigerian Hunters Association and Security Board, su ma sun zo su ƙara bisa ga abin da wa'ancan ka yi. To lalurar tsaro abin ne wanda ya shafi kowa da kowa. Kamar wanda bature ka cewa everyone's business. Ma'ana nan shine bisa ga bayanin da mai ba gwamna shawara ya faɗa, wannan ayyukan da ake da kuke gaba ɗaya gwargwado an sani cewa abin da ake ba ku ba akan shi kuke yi ba. To in kai tsaro ba kai kaɗai ka tsare ba, ka tsare al'umma, ka tsare ƙasa. Abin da a fatan mu nan ku jajirce, kowa ya shigo ya ba da nashi goyon baya da tashi gudunmawa domin a samu ingantaccen tsaro, ba ɗai na abin da ya shahi waya ko kebul ko kuma makamantan haka ba. Ma'ana tsaro na ciki da na waje, na kowa da kowa, na ƙarami da babba. Muna fata Allah Ubangiji ya taimake ku, ya kama muku, ya kama muna, ya zan cikin ɗan takaitaccen lokaci, ba magana tsaron waya ba, magana tsaro wanda ya wuce wannan, Allah ya kama da ƙarshen shi.
Amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ambassador Musa Hussein Rambo, ni ne Commander Nigerian Hunter and Forest Security Service, Kebbi State Command. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir, Commissioner Internal Security da mai ba gwamna shawara akan siyasa and power. Domin ajiye muna godiya ga mai gidan Labaran A Wanda shi ne ubanmu, yana ba mu shawari, wanda muna patrol da shi jiya har sai da aka yi sallan asuba, sannan na tafi gida na aje shi. Jama'a, na gode ƙwarai ga damar da aka ba mu. Ubangiji Allah shige mu na gaba. Wannan gwamnatin kuma yadda take tausaya mu al'ummata, Allah ya tausaya mata. Na gode, salamu.